Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Nawara wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Mujahid ne ya miƙe ya fice daga ɗakin domin zuwa masallaci saboda magariba ta wuce, gudun kada Isha ta zo ba tare da ya samu sallah ba. Mami ma ta miƙe ta fice ɗakin da nufin yin sallah ita ma. Nawara kuwa kwanciyar da ta yi tana nazarin labarin da Mami ta ba su, inda ta sha alwashin ita ma za ta ba da goyon baya 100% har su samu burinsu ya cika, su durƙusar da Asha kan kamar yadda shi ma yi wa mahaifinsu. Ta janyo wayarta tare da gyara kwanciyarta, ta kamo lambar Din da ta saka masa suna Maye, ta cire shi a blacklist ɗin da ta saka shi, sannan ta canja sunansa zuwa Din. Sannan ta fara danna masa kira, sai dai har ta tsinke ba a ɗaga ba. Ta sake kira, nan ma shiru, babu alamun za a ɗauka. Ba ta haƙura ba har sai da ta yi masa kira biyar sannan ta bari dolanta. Tunda an ki ɗauka ɗin balle ta ji sanyi, ta ajiye wayar tare da sauƙi ajiyar zuciya saboda tuno halin da ta bar shi a asibiti. A ranta ta ce, "Din, na san kana so na, amma fiye da rabin son da kake yi min duka sha'awa ce ta yi maka jagora. Ni kuma ba zan taɓa auren wanda yake sha'awata ba. Na fi son in auri wanda zai so ni tsakani da Allah ba don wani abu nawa ba." Bangaren Din kuwa sai da ya ɗauki awa 2 sannan allurar ta sake shi ya dawo hayyacinsa. Ya ƙura wa Nas ido saboda gizon da yake yi masa da kamannin Nawara, ya nuno shi da hannu alamun ya zo gare shi. Hawaye sai saukowa suke yi a gefen fuskarsa. Nas ya je kusa da shi saiti da kansa ya tsaya yana yi masa sannu. Din ya riƙe masa hannu gamgam ya ce, "Me na yi miki da zafi ne har kika zaɓi ki ƙini Nawara? Kin ko san yadda nake son ki kuwa? Dan Allah ki fahimtar da mama irin son da nake yi miki. Wallahi da gaske auren ki nake so na yi, ki yarda da ni." Nas cikin tsananin tausayin abokin nasa ya ce, "Ka yi haƙuri abokina, insha Allah kai ne zaka aure ta ba kowa ba, kuma Nawara tana son ka ita ma kamar yadda kake son ta." Din yayi saurin sakin hannun Nas saboda gano cewa shine ba Nawara ba. Ya juyar da kansa gefe tare da bata fuska ya ce, "Me yasa baka bar ni na mutu ba? An faɗa maka zan ji daɗin zaman duniyar nan ne ba tare da Nawara ba? Wallahi na yi wa kaina alƙawarin ba zan taɓa rayuwa babu Nawara ba, don haka ka taimake ni, ka sa a yi min alluran mutuwa in mutu kawai in huta da baƙin ciki, Nas." Ya ƙare maganar cikin wata irin raunanniyar murya mai cike da tausayi. Nas ya janyo kujera ya zauna, ya riƙo hannunsa ya ce, "Idan ka mutu a yanzu me kake so in ce wa dadinka lokacin da ya tuhume ni? Sannan ita kanta Nawara, muddin ka mutu baka tausaya wa sanda take yi maka ba, Din." Din yayi saurin dawo da kallonsa gare shi cikin tantama da abin da ya ji ya faɗa ɗin ya ce, "Kada ka yaudare ni Nas, dan kai kanka ka san cewa Nawara ba ta so na." Nas irinsa cikin nasa ya ce, "A yau na tabbatar maka da cewa Nawara tana son ka, saboda ta zo har asibitin nan kuma har cikin ɗakin nan. A gefen gadon nan da kake kwance a nan ta tsaya, ganin halin da kake ciki ne yasa ta rakuɓe a jikin gadonka tana kuka. Haka kuma ta bar asibitin nan ba zan san ranta ba, saboda ta tafi tana kiran sunanka cikin tashin hankali. Don haka ka daina cutar da kanka akan cewa ba ta son ka, dan Allah." Din ya ki ɗauke kallonsa daga fuskar Nas ɗin saboda mamakin labarin da yake bashi, wanda ya yi masa kama da shaci faɗi. Bakinsa yana rawa ya ce, "Yaushe ka fara yin ƙarya abokina? Ita Nawaran ce ta zo asibitin nan saboda ni?" Nas ya yi masa wani kallon tabbatarwa sannan ya ce, "Ba ita kaɗai ba, har da yayanta duka sun zo duba jikinka. Kukan da take yi ne yasa yayanta ya ja ta suka fice gudun kar ta tayar da kai daga bacci, saboda ni ne na je har gidansu na sanar da yayanta halin da kake ciki kuma ya biyo ni." Din ya saka gefen hannunsa ya share hawayen da suka sako masa ya ce, "Ban san me yasa mamarsu ta zaɓi cin zarafin daɗi ba, don kawai ba ta so na da ‘yarta. Duk da alamu sun nuna cewa ta san shi, amma to a ina, kuma me yayi mata da zafi haka har ta zaɓi ta yi masa ƙazafi akan dukiyarsa?" Nas ya ɓata fuska ya ce, "Ka ajiye wannan maganar, idan ka ji sauƙi za mu tattauna a kanta. Amma dai a yanzu ka tsayar da hankalinka wuri ɗaya, ka daina kokonto akan Nawara don ita ma tana son ka." Din ya ƙura wa rufin ɗakin kallo sannan ya ce, "Ko da tana so na da gaske, mamanta ba za ta bari in aure ta ba, saboda na ga hakan a idanuwanta, amma akwai wata mafita don na tabbatar da cewa muddin ta ga kuɗi har naira miliyan 2 a ƙasa, to za ta amince ba tare ta tantance ba." Nas ya yi murmushin gefen baki a ransa ya ce, "Da alamu har yanzu baka gano su ɗin su wane ne ba. Tunda har kake zaton kuɗi za su ruɗa su su amince da kai a kansu, saboda suna da wadatar zuci da kuɗi ba za su rinjayi ra'ayinsu ba." Amma a fili saboda kawai ya kwantar masa da hankali sai ya ce, "Idan ma bata amince ba, za mu iya yin tsada da su su faɗi nawa suke so a ba su. Kaga shi kenan sai ka mallaki abarka cikin ruwan sanyi." Din yayi wani irin murmushi babu shiri saboda jin daɗin zancen Nas ɗin, musamman cewar da yayi ya mallaki abarsa, ma'ana har ta zamo tasa kenan. Yana murmushi ya ce, "Dama na san tawa ce ni kaɗai Nas.
Su dai gama yangar su duka, don ina tabbacin cewa za su dawo rawar kafa da samun irina cikin rayuwarsu, saboda zan haska musu gabansu da ruwan kuɗi ko don su daina wannan bakar sana'ar da suke yi, wadda suke bugun ƙirji da ita suna alfaharin su ma wasu jan wuya ne, bayan ko kaɗan ba ta kawo musu kuɗin kirki, sai wahalar da kai kawai da suke yi a banza kullum safiya. Nas ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Haka ne abokina, fata na kawai Allah ya baka lafiya." Ya ƙare faɗin haka wayarsa ta yi ƙara, ya ɗauka ya fice daga ɗakin saboda su Jeje ne suka zo suna so ya shigo da su saboda an hana su shigowa ɗakin. Halin da suka gan shi ya sa dukkaninsu suka tausaya masa. Duk da cewa Nas bai sanar da su gaskiyar abin da ya janyo ya sha gubar ba, shi ya sa suka haɗu suna kwantar masa da hankali, tare da yi masa fatan samun sauƙi cikin lokaci. Da dare Din yake tambayar Nas wayarsa, sai a lokacin ne ya tuno da ya barta a can ɗakin Din ɗin a saman gado, ya ce da shi ya jira shi ya je ya ɗauko masa wayar, saboda gudun dadinsa ya kira ya ji shiru ya tayar da hankalinsa. Cikin minti 30 ya je ya ɗauko masa wayar ya kawo masa. Din ya karɓi wayar ya fara duba tarin miss calls ɗin da ke ciki. Da mamaki ya zaro ido tare da kiran sunan Nas da ƙarfi ya ce, "Nawara ma ta kira ni bata same ni ba, Nas." Nas yana ‘yar dariya ya ce, "Dan na san shi ma ya yi ta neman ka." Din yana danna wa Nawara kira yake cewa ya kira shi ma fiye da sau 10. Ɗaukar wayar da Nawara ta yi ne yasa ya yi saurin kallon Nas ɗin, zuciyarsa cike da wani sabon farin ciki, saboda gasgata zancen Nas ɗin da ya ce ita ma tana son shi. Sallamar da ta yi masa ne ya sa shi saurin lumshe idanu saboda jin daɗin muryarta cikin kunnuwansa, sai da ya dafe kansa ya yi wani ɗan zullo cikin shauƙin santa, har Nas yana zaro ido saboda tsoron ya fama wa kansa ciwon, sannan ya amsa mata sallamar cike da jin daɗin ya samu kansa ta ce da shi, "Ya ƙarfin jikin naka?" Yana murmushi ya ce da ita, "Babu sauƙi." Nawara ta zaro ido waje tare da cewa, "Subhanallah, to Ubangiji ya kawo maka sauƙin, amma yana da kyau ka kula da kanka sosai saboda lafiyarka ce sai ta fi maka amfani fiye da kowa." Cikin rashin jin daɗin maganar ta ya ce, "Har da ke?" Nawar ta tsuke fuska kamar yana ganin ta tace, "Har da ni me? Lafiyar ka fa nake zance Din, saboda idan ka rasa ta kai za ka fi cutuwa fiye da kowa." Din ya yi shiru ɗan lokaci sannan ya ce, "Eh, na sani malama, shine nake cewa har da ke lafiyar tawa ba za ta yi miki amfani ba." Nawar ta yatsa na fuska sannan ta ce, "Ni kuma asuwa Din, dan Allah ka daina wannan zancen, ka san fa ba lafiya ce da kai ba." Din ya shafo kansa cikin rashin jin daɗin firar ya ce, "Ni ba ni da wani ciwo face na irin ƙiyayyar da kike nuna min. Saboda haka ke ce ciwo na, kuma sauƙi na yana wurinki. Saboda ciwon da maganin su ma suna tare da ke, wanda idan kin so in samu lafiya zan samu. Idan kuma kin ƙini da lafiyar sai in ƙara shan wata gubar in bar muku duniyar kawai." Nawar ta dafe kanta cikin damuwa da zantukan nasu ta ce, "Din, ka nutsu da kyau ka samu sauƙi don Allah. Insha Allah za mu yi magana ta fahimta idan na ga ka gyagije, dan a yanzu bana son muna ta jan zaren da tsawo haka ko dan lafiyarka, saboda haka sai da safe, ina yi maka fatan samun lafiya cikin sauƙi." Tana ƙare faɗin haka ta tsinke kiran tare da kashe wayar baki ɗaya saboda jin motsin shigowar Mami cikin ɗakin. Ai kuwa ta kalle ta cikin kulawa ta ce, "Da wa kike waya?" Mami ta sami gefen gado ta zauna ta ce, "Ya jikin nasa to?" "Da sauƙi sosai." Mami ta miƙe tsaye tana cewa, "Allah ya ƙaro afuwa." Din da Nas kuwa haka suka ɓata lokaci wurin hirar Nawara har zuwa lokacin da likitoci suka zo yi masa allurai sannan suka bashi magani. Ai kuwa mintuna tsakani bacci yayi awon gaba da shi. Asubar fari ya farka saboda ƙarar wayarsa, alamun ana kiransa. Cikin mayan bacci ya jiyo muryar dadinsa, babu shiri ya watsake saboda gudun ya gano ba shi da lafiya. Bayan sun gaisa ne ya yi masa faɗa akan ɗaga musu hankali da ya yi saboda ƙin ɗaukar wayarsu da bai yi ba har kira ba adadi. Shi yasa hankalinsu ya tashi sosai har daɗin ya kira wani abokin shi a nan kanan ya ce da shi don Allah ya sa a binciko masa lafiyar Din, saboda sun san in dai yana lafiya ba zai ki ɗaga kiransu ba matuƙar suka kira kuma ta shiga. Saboda sau da yawa in dai yana da wani uzurin mai ƙarfi kashe waya yake yi gudun su kira bai ɗauka ba. Wannan dalili ne yasa suka zargi bai da lafiya kuma hankalinsu ya tashi sosai. Sai dai jin yanayin muryarsa ya sa hankalinsu ya kwanta dan ya ce da su bacci yake yi kuma wayar tana silent tun jiya. Amma duk da haka bai hana daɗi ɗin yi masa faɗa ba akan ya kula da kansa sosai ya daina yawan shan kayan mayen da yake yi. Din ya yi iya ƙoƙarinsa wajen yin hira da su dukkaninsu don har suka yi sallama ba su gano komi game da ciwon da yake yi ba. Bayan ya kashe wayar ne kuma ya sauke ajiyar zuciya da tunanin Nawwa ya ƙara komawa wani baccin. Karfe 9 na safe bayan an gama yi masa duk wani treatment ɗin da ya dace, ya kalli nasa yana cewa, "Wai yaushe za a sallame ni ne? Ni fa bana iya jurar wannan kwanciyar gaskiya." Nasu ya ɗan murmushi sannan ya ce, "To ka yi ƙoƙari ka ji sauƙi cikin lokaci, shikenan sai a kora ka."
Don su ma suna da buƙatar gadonsu. Din ya yi masa wani kallo sannan ya ce, "Au, kai gadon asibitin ne damuwarka kenan, to ni Nawara nake son gani a kusa da ni, don Allah ka je gidansu ka ce ta zo ta yi jinya ta." Nas ya zaro ido waje sannan ya ce, "Rufa min asiri, kada ka janyo a yi min kafar Kano, don ko zuwan da ta yi sa'a ce na yi ta biyo yayanta, duk da cewa daga ni har shi ba mu san ta biyo mu ba." Din ya yi shiru cikin damuwa ya shafo kansa tare da fitar da iska a bakinsa. Sannan ya janyo wayarsa ya danna wa Nawara kira, sai dai har ta tsinke bata ɗauka ba, saboda a lokacin tana class ɗaukar lectures, kuma wayar a silent take, shi yasa bata san ya kira ba. Sai da suka fito cin abinci ne tunanin halin da yake ciki ya dame ta, ta janyo wayar ta da nufin kiransa, sai ga miss call ɗinsa rututu, babu shiri kirjinta ya buga, jikinta yana rawa ta danna masa kira, sai dai kafin nata kiran ya shiga, kiransa ya shigo wayarta. Cikin sauri ta ɗaga, zuciyarta tana bugawa saboda tsoron a ce da ita ya mutu ko kuma wata matsalar ta daban. Jin muryarsa a kunnuwanta yasa ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta yi saurin rintse idanuwanta ta saita kanta ta ce da shi, "Kai shikenan baka iya sallama a waya ba sai hello?" Din ya limshe idanuwansa sannan ya buɗe cikin shauƙin santa ya ce, "Ina ganin asibitin ma ba za a bar ni in huta ba, rarrashi na ya dace ki yi ba faɗa ba, in har kina son in samu sauƙi da gaske." Nawara ta dafe kanta sannan ta ce, "To me nayi yanzu kuma daga faɗan gaskiya, ni dai ya jikin naka?" Dinin ya mutsa fuska sannan ya ce, "Jiki babu daɗi, don haka ki zo in ganki yanzun nan, ko ni in zo in ganki cikin mintuna ƙalilan." Nawara ta zaro ido waje sannan ta miƙe daga zaunen da take, ta yi nesa da su Sadiya sannan ta ce, "Please ka nutsu ka samu lafiya don Allah, ka kuma daina damun kanka a kaina haka. Saboda ni da kai mun zama abokai, ko baka buƙatar hakan?" Din yayi wani irin mere baki kamar yana gabanta sannan ya ce, "Ba na son abotar, idan har so kike yi ki faranta min to kawai ki ce kina so na, don hakan ne kawai zan sa na yi farin ciki, ba wata abotar banza ba. Wai ni kam Nawara me yasa baki da tausayi ne?" Nawara ta rintse idanuwanta saboda yanayin da take ji a jikinta game da Din ɗin, sannan ta saita kanta cikin nutsuwa ta ce, "Ina da tausayi sosai kuwa, sai dai kai ɗin ne ba za ka gane hakan ba, saboda tun asali ba ni kake so ba, jikina kake so. To ni kam ta yaya zan ji tausayin mutumin da yake so ya saka ni shiga uku? Please mu daina wannan maganar don Allah, saboda bana so ina ɓata maka rai a wannan yanayin da kake ciki." Din ya haɗe fuska tamkar a gabanta cikin muryar damuwa ya ce, "Nawara." Babu shiri kirjinta ya buga, wanda ya janyo ta kasa amsa kiran da ya yi mata, sai da ya sake kiran sunanta ta amsa cikin wata siririyar murya kamar ba ta so. Muryar ta janyo gaba ɗaya jikinsa ya sauya lokaci ɗaya. Murya cike da begenta ya ce, "Za ki amince ki aure ni a miliyan 2?" Nawara ta zaro ido waje cikin ruɗewa ta ce, "Ban gane ba." Din ya sake maimaita mata ya ce, "Cewa ne idan na baki miliyan 2 za ki aure ni?" Nawara ta yi saurin rufe bakinta saboda dariyar ta zo mata akan wannan wautar tasa. A ranta ta ce, "Baban Zabadin kake wasu abubuwan na rashin kan gado, ashe saboda zaman ka ɗan fari ne." Amma a fili shanye dariyar ta yi ta ce, "Riƙe kuɗinka, ni ma in riƙe darajata, saboda ba zan taɓa siyar da ita a naira miliyan 2 ba." Din ya shafo kansa da kwancen sannan ya ce, "Faɗi nawa kike so, na yi alƙawari zan baki matuƙar zaki aure ni." Nawara ta yi ‘yar dariya sannan ta ce, "Din kenan, mu bar wannan maganar kawai, saboda ba za ka iya siyan darajata ba, idan kuma har za ka iya to ka fara ƙarfafar kanka domin ka samu sauƙi, sannan mu yi magana ta dace ni da kai, don haka sai an jima." Din ya yi saurin faɗin, "Kar ki katse min waya, ki sanar da ni kawai me kike so na yi miki, na yi alƙawarin zan miki koma menene in dai zaki aure ni." Nawara ta yi wata ‘yar dariya sannan ta ce, "Abu ne wanda ake yi da lafiya, don haka ka jira ka ji sauƙi kawai, zan sanar da kai idan zaka iya." Din ya yi saurin faɗin, "To ki zo yanzu in ganki please, wallahi na yi kewarki sosai." Nawara ta duba agogon hannunta sannan ta ce, "Muna da sauran lectures guda biyu, kuma ka san cewa mama ta yi min iyaka da kai ko ka manta?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Na sani, amma ki zo in ganki please, wallahi ina cutuwa sosai da rashin ganinki. Idan kuma kin ki zan bar asibitin nan ba tare da kowa ya sani ba, in zo har gidanku na ganki." Nawara ta yi saurin faɗin, "Wallahi kar ka zo, don ko ka zo ma ba za ka ganni ba." Cikin maraice murya ya ce, "To ki zo mana." A kufule ta ce, "Na ji, zan zo." Tana ƙare faɗin hakan ta kashe wayar. Din ya sauke wayar daga kunnensa ya kalli Nas ya ce, "Yarinyar nan ba ta da tausayi Nas, don Allah ka ce ta dinga jin tausayi na." Nas ya yi ɗan murmushi sannan ya ce, "Haƙƙin wasu matan ne take fitar musu a kanka, ko ka manta irin wulaƙanci da cin kashin da ka yi musu a baya?" Din ya juyar da kansa gefe sannan ya ce, "Tashi ka je tun da kai ma baka da tausayin." Nas ya miƙe yana dariya ya fice daga ɗakin, ya bar Din cikin tunanin hanyoyin da zai mallaki Nawara cikin ruwan sanyi.
Da misalin ƙarfe 3:30 aka tashi daga lectures ɗin gaba ɗaya, ta sanarwa da su Sadiya za su je ganin Din asibiti. Dukkaninsu ba su Musa ba, suka hau Napep ɗaya ya kai su har bakin asibitin, sannan suka fiffito suka biya kuɗin. Suna yi mata shakiyancin cewa sun biya mata kuɗin abin hawan cikin kuɗin saurayin ta Din. Ba tare ta ce da su komai ba, ta yi gaba abinta tana dariya. Suka bi bayan ta tiryan tiryan har zuwa ɗakin da Din ɗin yake, don tun kafin su isa suka ga su Jeji a ƙofar ɗakin. Bayan sun gaisa ne suka shiga ciki suna tambayar jikin Din ɗin. Tare suka ƙarasa har bakin gadon da yake kwance. Su Sadiya suna yi masa ya jiki, amma idonsa na kan Nawara. A haka yake ta amsa musu saboda ganin yadda ta ƙara yi masa kyau a rana ɗaya kacal da bai ganta ba. Wanda ya janyo ta tsargu sosai da kallon da yake yi mata, cike da jin nauyi ta ce da shi, "Ya jikin naka?" Sai da yi mata wani irin kallo mai cike da zallar soyayya sannan ya ce, "Da sauƙi." Nawara ta ce, "To mun ganka, mu za mu tafi, Allah ya ba da lafiya." Tana ƙare faɗin hakan ta juya, Din ya bi bayanta da kallo, zuciyarsa cike da baƙin cikin tafiyar tata, saboda haushi kanzil ma bai sake cewa da su ba. Har su Sadiya suka gama yi masa sallama da Allah ya ƙaro sauƙi suka fice ɗakin, suna suka bi su a baya da nufin yi musu rakiya, suna yi masa godiya. Din kam hawayen baƙin ciki ne kawai suke zubo masa a gefen fuskarsa saboda baƙin cikin da ya cika masa zuciya na tafiyar da Nawara ta yi, daga zuwanta ko cikakken minti 3 bata yi ba a wurinsa. Don ko da suna suka dawo, halin da suka gan shi a ciki ne yasa su ma suka fito a ɗakin saboda tausayinsa akan wannan wahalalliyar soyayyar da ya faɗa mai bala'in zafi. Da ƙyar Din ya bari ya yi sati 2 a asibiti saboda samun cikakkiyar kulawa ga likitoci, amma jin da yake yi kamar zai mutu idan bai sake yin ido biyu da Nawara ba, yasa ya ƙagu ya bar asibitin domin ya je ya ganta. Cikin nasara kuma aikin ya yi kyau sosai, duk da cewa damuwa ta yi wa zuciyarsa yawa, saboda tun ranar ta zo ta gan shi ita da su Sadiya bata sake zuwa ba. Sai dai a waya su gaisa, a nan ne take yi masa ya jikin. Ai kuwa a ranar ana sallamo shi ya koma gidansa ya shirya ya nufi gidan su Nawara, duk da cewa ko kaɗan ba shi da wani kuzari saboda yanayin jikinsa, amma a hakan ya ƙarfafa zuciyarsa ya je tare da Nas. Suka tura yaro ya je ciki ya kira musu ita, sai dai maimakon ta zo sai ga mami ta fito da kanta. Suna ganin ta duka suka zo gabanta suna gayar da ita cike da ladabi, dan Din har ƙoƙarin dokawa yake ta hana shi saboda kada ya fama ciwon sa. Cikin haɗe fuska ta ce da su, "Ina ganin kamar ba ku ji gargaɗin da na yi muku ba ko? Saboda alamu sun nuna cewa ka mance cewar da na yi ka tambayi mahaifinka asalin dukiyarsa. Dan ni ba zan taɓa aurar da ‘yata gare ku ba haka kawai ba tare da kayi bincike ba." Din ya kalli Nas bakinsa yana motsi alamun zai yi magana. Mami ta katse masa hanzari da cewa, "Idan kuma har kana son ƙarin bayani akan hakan to ka je ka tambaye shi, muddin bai sanar da kai gaskiya ba to ka dawo ni zan sanar da kai komai." Din ya rusuna kaɗan cikin ladabi duk da suyar da zuciyarsa ke yi masa sannan ya ce, "Insha Allah zan je gobe goben nan mama, amma dan Allah ki bari in ga Nawara ko da na minti 2 ne." Mami ta juya ba tare ta ce da shi komai ba ta shige cikin gida. Mintuna tsakani suna nan tsaye suna jiran tsammani sai ga Nawara ta fito. Fuskar ta a haɗe ta zo ta tsaya gaban su tana gayar da su kamar ba ta so. Sannan ta kalli Din ta ce, "Ya jikin naka?" Din ya yi mata wani kallo mai cike da tausayin kansa sannan ya ce, "Wai me aka sanar da mama akan daɗi na ne haka? Ni fa abin nan yana ɗaure min kai sosai wallahi. Dan Allah ki sanar da ni me yayi mata ne har take da shakku akan dukiyarmu?" Nawara ta yi masa wani kallon ku kuka jawo kanku sannan ta ce, "Ka je ka fara yin abin da ta ce sannan ka dawo za ka ji komai, saboda na san mamina ba za ta yi wannan zancen a banza ba idan har ba ta da tabbaci akan al'amarin. Don haka ka daure ka je kawai, duk abin da ya sanar da kai sai ka zo ka sanar da ita ɗin kamar yadda ta ce da kai tun da farko." Din ya yi shirun ɗan lokaci sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Oke zan je, amma ina son ki yi min alƙawarin ba za ki guje ni ba duk rantsi." Nawara ta yi masa kallon tausayi sannan ta ce, "Idan har na yi alƙawari to menene matsayinsa? Ko ka manta cewa abota ce tsakanin ni da kai?" Din ya yi mata wani kallo sannan ya juya abinsa ya bar wurin ya nufi motarsa. Ya buɗe gaba ya zauna tare da dafe kansa saboda sarawar da yake yi masa. Nas da Nawara suka bi shi da kallo cike da tausayi, sannan Nas ya dawo da kallonsa gare ta ya ce, "Ki tausaya wa Din, wallahi yana cikin damuwa sosai. Na san ke ma ba za ki so ganinsa cikin kunci ba saboda ke." Nawara ta yi ɗan murmushin da iyakacinsa kan leɓanta sannan ta ce, "Tarayya ta da Din Ba abu ne mai sauƙi ba, saboda akwai wata ƙullalliya tsakanin gidansu da gidanmu, saboda muddin ba a shawo kan matsalar ba, to tabbas ba zai taɓa samu na ba, duk da ni ɗin ma ina ji a jikina kamar ba ni yake so ba. Ta ƙare maganar cikin wata matsananciyar damuwa. Nas kansa ya kulle sosai, shi yasa ya shiga nazarin maganganunta. Sai dai kafin ya samu abin faɗa tunan Nawwara ta shige gidansu. Haka ya ja kafafuwansa dole ya nufi motar Din. Shine yayi driving da za su zo. Haka ma yanzu shine ya sake janta suka bar ƙofar gidan. Kowannensu jigum yayi saboda abubuwan da suke tunani a zuciyoyinsu. Nas ba ƙaramin kwantarwa da Din hankali yayi ba a ranar saboda ganin yadda ya shiga tashin hankali sosai saboda tunanin da yake yi akan cewa mami dabara ce kawai take yi masa don kawai ba ta son sa da Nawwara. Amma Nas ya fahimtar da shi cewa ya dai je din kawai ya ji wataƙila ta sanadin hakan zai iya dacewa ya samu muradin ransa. Da wannan shawarar ya zauna, tun cikin dare Nas ya fara yi masa cuku cikin jirgin da zai bi. Aiko washe gari misalin 12 na rana ya bar garin Kano. Zuciyarsa cike da ƙaunar Nawwara da kewarta a ransa, wani gefe na zuciyarsa kuma cike da fargabar amsar da dadinsa zai bashi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,